An gudanar da taron ƙara danƙon zumunci da kaucewa faɗawa hannun mugayen mutane masu damfara tsakanin mata 'yan kasuwa masu kasuwanci a kafafen sada zumunta na zamani a jihar Katsina. Taron, wanda ya gudana a unguwar Gidan Dawa daura da asibitin Kedara, ya samu halartar manyan mata 'yan kasuwa daga ƙananan hukumomi 34 da jihar take da su. A yayin taron, shugabar ƙungiyar Katsina Online Shop, Safiya Gaci, mai kamfanin Fiyas Kitchen, ta bayyana makasudin taron.
Manufan da ake so a cimma cikin wannan taron shine, na ɗaya, muna so mu ƙara bunƙasa kasuwar mu, kamar da kuka gani an zo an baza ko an yi baza hajoji ga sunan gurin. Na biyu kuma, muna so mu ƙara sada zumunci tsakanin mu don mu ƙara sanin junan mu. Na uku kuma, muna so wannan abin ya zama ƙungiya ce babba wadda ko ina za a san da ita. Wanda ma bai san da ƙungiyar nan ba, mun gayyato mutane da yawa wanda idan suka ga abin da muka wakanar za su ji sun yi sha'awar ƙungiyar, sun yi joining ɗinmu.
Gaci ta kuma ce bayan ƙarfafa danƙon zumunci da taron ya ƙunsa, akwai bayanan wayar da kan 'ya'yan ƙungiyar, musamman ta fuskar dogaro da kai, tare da nuna mahimmancin sana'a ga ɗiya mace.
Mata, mu riƙe sana'a. Sana'a abin yi ce duk ƙarancinta. Ko kina da aure ko baki da aure, bai kamata a ce kin yi depending kan wani naki ba. Ya kamata a ce ko yaya ne taro ko sisi ki samu ki dinga juya kuɗinki, ba sai kin ce mai gida ya baki ba, ko kuma kin je wurin mahaifiyarki kin takura mata ko kuma wani saurayi. Kai, bari in gaya muku, wa'inda ba ku yi aure ba. Samarin yanzu ma sun fi darata wa'inda suke sana'a. Idan mace na sana'a, wallahi ba wanda zai kalle ta ya mata kallon sama da ƙasa.
Ita ma a nata jawabin, wata 'yar kasuwa, Hauwa Murtala Kanada, ɗaya ce daga cikin ɗaruruwan matan da suka halarci taron, ta yi bayanin cewa hakika wannan ƙungiya tana bayar da gudunmuwa ga 'ya'ya mata ta fuskar nuna masu hanya mafita ga rayuwarsu.
Gudunmuwan da muke so mu ba wa mata shine kowace mace, da wanda take gida da wanda take waje, da Allah ta tashi ta nemi sana'a. Zama ba shiwa haka nan. Ko a waje kike, ko budurwa ce, ko bazawara, ko matar aure, ko wajen mijin kike, in kina sana'a zaki ga kin samu bambanci tsakanin kike da abiyar zamanki.
Haka zalika, wasu daga cikin mata da ke harkokin kasuwancin sun bayyana irin tasiri da tagomashin da ke akwai a cikin kasuwanci ta kafafen sadarwa na zamani.
Wannan ƙungiya group ne ya kasance ya fi wajen shekara 6 kenan wannan group, kuma alhamdulillah KT Online ya yi suna don ba ta inda ba a san shi ba.
Kuma kasuwa ce wadda zan ce baka san mutum ba zai ce kawai yana son abu ba tare da ɗaukar bashi ba, ba kamar irin wanda ka sani ba, wani ya ɗaukar maka kaya kai ta fama da shi. To shi wannan wani sai ma ya bado kuɗi zai ce ka bashi kaza.
Sana'a ta online tana da kyau sosai, tana da mahimmanci gaskiya, tana da kuma ƙalubale, saboda ana samun customers da yawa daga garuruwa. Yanzu ni mutanen da suka sani ta online ba su sani a fuska ba, ba ma ka sana kare ba, garuruwa wanda mutane suka sani garuruwa da yawa gaskiya ba san fuskata ba. Amma dai ko nan garin yawanci duk inda zaka je, in dai mace za ta kai 10 ko 20 aka ce Anti Salma, gaskiya an sani.
Sun kuma bayyana wasu matsaloli da masu irin wannan kasuwanci kan fuskanta a wasu lokutan daga mayaudaran mutane, tare da kawo hanyoyin kauce ma faɗawa hannun irin waɗannan mutanen. Wasu muhimman abubuwa da suka faru a wajen taron, wanda ke da mambobi sama da 400 kuma ya kwashe tsawon shekaru 6 tsakanin shi da taron farko da aka yi, akwai gabatar da kai da sana'ar da mutum yake.
Sunana Mufida Umar, mai sayar da dankali. Ina sai da manja, ina yin cakes, ina yin make-up.
Sai kuma baje kolin wasu kayayyakin sayarwa da toye-toyen kwalam da makwalashe. Ismail Abba, daga nan Jakadiya.